Wasu bayanan sirri sun fara fita dangane da zaɓen gwamnoni da aka yi a nan Kano.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Jaridar Hausa Trust ta zaƙulo muku wata ɓoyayyiyar magana wacce aka yi ta akan wannan zaɓe na Kano. Idan ba ku manta ba, tun a lokacin da ɗan takarar gwamnan jihar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wato Abba K Yusuf, yake a gaba akan ɗan takarar jam'iyya mai mulki, wato ta APC, kuma gwamna mai ci, wato Abdullahi Umar Ganduje. Kusan kimanin gwamnoni bakwai na jam'iyyar APC suka zo nan Kano saboda kawai a murɗe wannan zaɓe. Mahukuntan jam'iyyar APC dai suna ɗaya daga cikin waɗanda suke so a soke wannan zaɓe, yayin da suka tunkari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan magana. Shugaban bai ce musu komai ba, har sai da suka samu Mamman Daura, makusancin Buhari, suka karanta masa wannan magana. Mamman Daura ya kira Buhari ya bayyana masa cewar idan fa har baka sa baki a cikin wannan magana ta Kano ba, to tabbas idan Ganduje ya faɗi ka shiga matsala, kuma jam'iyyar APC ma ta shiga matsala. Kar ka manta Kwankwaso yana da burin shugabancin ƙasar nan, kai kuma ba shine zaɓinka a nan gaba ba. Saboda haka muddin suka samu wannan takara, to Kwankwaso ya samu bakin magana. A nan ne fa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da ba a taɓa tunanin zai iya yi ba, domin yana ikirarin shi mutum ne mai gaskiya, kuma ba zai taɓa ganin an yi rashin gaskiya ya yi shiru ba. To amma tambaya a nan, ya shugaba Muhammadu Buhari, ta ya aka yi aka ƙulla wannan al'amari da kai, kuma bacin kana ikirarin kanka mai gaskiya? Ku ɗan fara jin wannan magana dai kafin mu zaƙulo muku sauran.
Alhamdulillah, ai nake ji. Ina jin ka.
Network ɗin bai da kyau ne. Kina ji ko?
Eh.
A wayan nan ki ɗauki 10,000 a cikin wannan abu.
Eh.
Zan ba ki 7,000 ki a wannan har yanzu su kai. Kina ji?
Ina ji. Ni na Kano nake so kawai ka mun bayani, ba wai na.
Kano.
Eh.
Abba, a zaɓen da aka yi, Abba ya riga ya ci zaɓe. Ya kada Kwankwaso, ya kada Ganduje. Amma ita jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya ba ta son a ce ba Ganduje ba ne yake gwamna da tsawon shekara 4 a Kano. Kin gane ko?
Mm.
To sai aka ce mai da na lokacin da muke waya da ke
Eh. Eh, na ji.
Za ki ji ina magana da mutane a wannan lokacin muna cikin wani hotel ne. Da gwamna a wannan hotel ɗin. Ƙoƙarin da ake shi ne ya za a yi. Ai na kira ki na gaya miki cewa ana son Buhari ya magana. Da aka yi ma Buhari magana, Buhari sai ya ce a je a yi ba, bai ce ka a yi ba. Kawai abin da ake buƙata ya ce Allah ya bada sa'a. Kin gane?
Mm, ina ji.
Abin da kawai ake so ya ce Allah ya bada sa'a. Idan ya ce Allah ya bada sa'a, ko kuma ya ce to shi kenan, za a je a yi abin da za a yi. Ai wanda ya bayar mutane ciwon kai kuma shi da 'yan sanda ne. Shi ya ba mutane ciwon kai ai. Shi ne ya ba da ciwon kai ai tun da safe, tun shekarar jiya da dare ya ba da ciwon kai. To a wannan lokacin da aka yi ma aka ce aka san Mamman Daura aka ƙara ma magana. Aka ce aka Mamman Daura ya je gaya wa Buhari ce kai baka san me kake yi ba ne. Ya za a yi ka ce ka aya aka da Ganduje a Kano? In Ganduje ya fa, in Umar ya faɗi Kano, Kwankwaso ya kawo, Kwankwaso zai a sa, kuma Kwankwaso kujerar kai ke nema, kuma kai ba Kwankwaso kake so a matsayin shugaban kasa ba. Kana da wani interest, akwai interest da kake so. Sannan shi ne sai shugaban kasa ya ce shi kenan, babu komai, a je duk abin da ya dace a je a yi. Shi ne aka kira shugaban 'yan sanda, aiki aka kira na kasa gaba ɗaya. Aka gaya mai akan cewa ya kira kwamishinan 'yan sanda na Kano ya sami kuɗi. Ya gaya mai akwai interest akan Ganduje. Aka kira INEC chairman, aka gaya ma INEC chairman ya kira kwamishinan a zaɓe ya ce akwai interest. Ina lokacin da kika jira ce an shiga meeting na gaggawa?
Eh, ka gaya min.
Lokacin an musu magana kenan. An ce su soke zaɓen, akwai akwatuna, akwai ƙuri'a guda 130,000 da wani abu, a je a soke ta. In baki manta ba, ai Abba yana leading ɗin Ganduje da ƙuri'a wajen 70,000, 60 da wani abu. Ya kai da 26,000.
Gaskiya.
Kin gane?
Gaskiya ne.
Ya dawo 26,000.
Eh, gaskiya ne.
To a wannan lokacin da aka zo aka yi wannan abin, duk wannan abin da kuke ta bani a lokacin ne malam ya shiga Kano, lokacin da aka je aka kira da.
A lokacin 'yan Rufa'in ya shigo?
Eh, lokacin ne malam ya shiga Kano a kai wannan abu.
Okay.
Ina lokacin da aka ce an saki Gawuna. Su suka kira kwamishina, suka ce shi wani irin mahaukaci ne zai kama mutum autonomy yana da immunity. Ai yayi kuskure da ya kama Gawuna. Saboda Gawuna yana da immunity. Ya ce yayi kuskure. To wannan lokacin da aka yi wannan abu, kawai ban gaya miki Abba ba shi da problem ko mutane na san Abba. Amma kin san matsala? Za a murna Abba ba don kowa ba, saboda Kwankwaso. Saboda akwai mutanen da suke so su nuna Kwankwaso shi ba kowa ba, shi ba komai ba. Kawai abin da suke son shi ne.
Haka ne.
Shi ne gaskiyar abin da yake faruwa. Sun riga sun murɗe. Yanzu lissafin da ake yi shi ne ranar da za a sake zaɓen, kin ga duk inda aka je aka ce za a sake zaɓen nan, wallahi ina ga miki ya ce dan PDP ya zo wajen, ya ce ba za shi ba.
Allah.
Na rantse miki da Allah.
Sabida me?
Ai za abin da za a zuba a wajen.
Security?
Ba uzu billahi, ai in kai dan PDP ne da ka fara ha ha ha, wallahi za a ɗauke ka a wajen ka abota a tafi.
Allah.
Ina son ga miki sai
To ya za a yi a gane ɗan PDP da 'yan APC? Ba dole sai a akwati ba?
Akwai takai, akwai takai. A'a, to in ga miki wata magana ke ci. Kin ga wani akwatin da ake magana?
Eh.
Za a aje musu wannan ƙuri'a 100 da nan ƙuri'a 140 da wani abu ne. Za a aje musu abin da ya kai naira biliyan 700 ko biliyan 1.
Na yadda.
Za mu sai ƙuri'a 10,000, 20,000, 5,000 a wajen. Yanzu abin da ina so in gaya miki, abin da malam yake cewa, malam ya ce a je a selectin mutanen da suka san za su yi fada a cikin akwati. Ko yaya ne sai ya kawo shi.
Haka ne.
Ko yaya ne sai ya kawo shi.
To Allah ba da sa'a.
Kawai sai dai Abba ya je kotu. Amma dai kin sa akwai wani abu da hurumin Ubangiji. Duk abin da za ka yi, idan Allah ya ce ga abin da ke faruwa, babu yadda za ka yi, dole haka ya tabbata.
Haka ne.
To sai dai haka.
Ka gama magana.
Allah ya tashi ikon shi, kawai sai kiɗa mutane ranar, ya ruɗa mutane ranar a kansa, a rasa me za a yi, sai dai ke kiga Abba ne.
Haka ne.
Yawa, shi ne kawai gaskiyar magana, amma dai ina so in gaya miki, sai a hankali.
Allah mana jagora.
Amin da tafiya.
Allah ya zaɓa mana dukkan abin da ya fi alkhairi.